الجبار قبس من نور المختار، وبعزم كالنهر الجاري نسلك درب العلم ونعمل. من نعم الله الجبار قبس من نور المختار، وبعزم كالنهر الجاري نسلك درب العلم ونعمل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأكرم المرسلين وسيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Barkanmu da jaddada saduwa a wannan lokaci mai albarka cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Maulana Shekul Islam Sa'adatul Anam Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu ta'ala anhu wa arda, wanda yana nan birnin Maiduguri a babban zawiyarsa ta Gwange. A nan muke wannan karatun mai albarka na koyon tajwidin Alkur'ani mai girma. A yau zaman da za mu yi shine zama na 29, wanda a ciki za mu soma bayani a game da sifatul huruf. Darasinmu na yau yana da title ko kuma yana da suna sifatul huruf. Da farko dai, me ake nufi da sifatul huruf? Sifatul huruf wannan babi ne mai zaman kansa wanda ake karanta shi bayan makharijul huruf. Makharijul huruf yana koya mana yadda za mu gane kowane harafi daga inda ya fita, kowane harafi da wurin fitansa. To bayan mun ka fahimci wuraren fita na kowane harafi, a yau zai mana bayani akan siffar kowane harafi. Me ma'anar siffa? Siffa anan ana nufi da ita wato wani abu ne wanda yake rataye a jikin harafi, wani abu ne wanda yake rataye a jikin harafi, baya rabuwa da harafi. Duk lokacin da ake an ambaci harafi ko kuma an furta harafin, an yi furcinsa, wannan siffan tana nan tare da wannan harafi saboda ta bambanta shi da wasu harufa. An gane da kyau? Kenan sifatul huruf mai ma'anansa wato wata siffa ce wadda take rataye a jikin kowane harafi a lokacin furucinsa saboda ta bambanta shi da wasu harufa. Amfanin karanta sifatul huruf zai bayyana mana a wurare guda uku. Amfani na farko shine bambanta tsakanin haruffan da suke fita daga wuri guda, bambanta a tsakaninsu. Mun karanta wasu haruffa suna da wurin fita ɗaya, kamar ɗa da dal da ta, duk wajen fitansu ɗaya. Ki aɓo, ki ce at, ki ce ad, duk wajen fitansu ɗaya. To tun da wajen fitansu makharajinsu ɗaya, to me yasa ba su zama ɗaya ba? Me yasa ba su zama ɗaya ba a wajen rubutu? Me yasa ba su zama ɗaya ba a wajen karatu? Dalili shine sifatul huruf suke bambanta su. Kun gane da kyau? Kenan sifatul huruf amfaninsa shine iya bambanta tsakanin haruffan da makharajinsu guda ɗaya. Wannan fa'ida ta farko kenan. Fa'ida na biyu a wajen karanta sifatul huruf shine bambanta ko kuma sanin haruffan da suke da ƙarfi da haruffa marasa ƙarfi. A cikin huruful hija'iyya za mu ga haruffa za su kasu kashi biyu. Akwai wasu haruffa suna da ƙarfi, ƙawiyya, akwai wasu haruffa ba su da ƙarfi, da'ifa. To ta yaya za mu gane ke wannan harafi yana da ƙarfi, wannan ba shi da ƙarfi? Da sifatul huruf, ba da makharijul huruf ba.
Misalin harufa masu ƙarfi, misali ki ce ƙo, ƙo, ko aƙo, ko ƙo, ko wa, ko so, wa. Duk waɗannan harufa suna da me? Suna da ƙarfi. Akwai harufan da ba su da ƙarfi, ki ce fa, ki ce ha, ki ce tha. Za ki tarar wa'ancan sun fi su jiki, sun fi su haɓaka. Wa'annan za ki ji su kamar tsirarai haka. Kuna gane abin da nake nufi? To, ta yaya za mu fahimci cewa harafi yana da ƙarfi ko ba shi da ƙarfi? Shine idan mun karanta sifatul huruf. Fa'ida na uku daga cikin fawa'id na sifatul huruf shine duk wanda ya karanta sifatul huruf zai iya ƙorance, zai iya ƙorewa a wajen menene? A wajen iya tajwid da rattaba harufa da aza su daidai daidai. Galibin masu karanta Alƙur'ani mai girma da tajwidi, mas'alansu ba a kan makharijul huruf ba, a kan sifatul huruf. Sifatul huruf su suke bayyana bambanci tsakanin wannan ya fi wannan iya tajwidi, wannan ya fi wannan iya makharijul huruf, wannan ya fi wannan iya aza harufa daidai. Za ki iya gani wani yana da daɗin murya misali, yana karatu, amma tunda bai karanta makharijul huruf ba ko sifatul huruf mai kyau ba, sai kiga wani muryansa bai kai sa daɗi ba. Amma idan an yi karatu, sai kiga karatun wannan ta ba da ma'ana fiye da karatun wancan da yana da murya. Saboda me? Saboda wannan ya iya tajwidi, ya iya makharijul huruf, ya iya sifatul huruf. Galibi ana samun mas'ala akan sanin sifatul huruf da kuma menene makharijul huruf ɗin. Kun gane da kyau? To, saboda haka wannan shine ma'anan sifatul huruf, wato wata siffa ce wanda take rataya a jikin kowane harafi, ba za ta rabu da shi ba duk lokacin da aka furta harafi. Da ita ana iya bambanta tsakanin harufan da wurin fitansu ɗaya. Sifatul huruf suna da adadi, kamar yadda makharijul huruf suna da adadi. Jiya mun ce makharijul huruf adadin su nawa? Guda 17 a zance mafi inganci, ko ba haka ba? To, haka sifatul huruf su ma adadin su 17. Sifatul huruf nawa ne su? 17. Wannan shine zance mafi inganci. To, waɗannan guda 17 za su kasu kashi guda biyu. Akwai siffofin da su suna da kishiyoyi, akwai siffofin da su ba su da kishiyoyi. Kun gane da kyau? Sifatul huruf 17 suna kasuwa kashi guda biyu. Akwai wanda suke da kishiyoyi, akwai kuma wanda ba su da me? Wanda suke da kishiyoyi su guda biyar. Wayannan guda biyar, kowane ɗaya yana da kishiya. Kenan guda biyar suna da kishiyoyi, kowa yana da kishiya. Kenan kishiyoyin za su zama nawa?
10.
Biyar. Da kishiyoyin su za su zama 10. Kin gane da kyau? To, kenan waɗannan 10 a cikin 17 ya rage mana nawa? Bakwai. Bakwai kuma ba su da kishiyoyi. Don sake maimaita don saboda ku fahimta. Sifatul huruf su guda 17. 17 ɗin nan, 10 daga cikinsu suna da kishiyoyi, kowace ɗaya da kishiyarta, kowace ɗaya da kishiyarta, ma'ana biyar da kuma biyar. Wayannan biyar kowace ɗaya tana da kishiya a nan. In kin haɗa su wayannan guda 10, sai wayancan bakwai su ba su da kishiyoyi. An gane da kyau? To, a yanzu za mu soma bayani a kan biyar wanda suke da kishiyoyin. Idan muka kammala su kuma za mu ɗauki bakwai wanda ba su da kishiyoyi.
Waɗannan guda biyar da suke da kishiyoyi, na farko akwai alhams. Akwai menene? Alhams. Kishiyarsa shine aljahar. Alhams ضده الجهر. Na biyu akwai ashidda. Akwai menene?
Ashidda.
Ashidda. Akwai kishiyoyinta guda biyu, at-tawassut da ar-rikhawa. Ashidda ضدها التوسط والرخاوة. Sannan akwai al-isti'la. Al-isti'la shi kuma ضد nashi al-istifal. حروف الاستعلاء، حروف الاستفال. الاستعلاء ضده ماذا؟ الاستفال. Sannan akwai al-itbaq. حروف الإطباق ضدها ماذا؟ الانفتاح. Akwai حروف الانفتاح. Sannan akwai al-ismat. Al-ismat ضده al-izlaq. Akwai حروف الإزلاق, akwai حروف الإصمات. Yanzu idan kika kula, na ambaci wannan 10 duka. Shi yasa ce sifatuha jahrun wa rikhwun mustafilun munfatihun musmatatun, sai ce wa didda kull. Sifatuha jahr. Wannan jahr yana da kishiya wanda shine alhams. Jahrun wa rikhwun, rikhawa ita ce da muka ce nata ashidda, tawassut. Sannan akwai al-isti'la, ضده الاستفال. Akwai al-itbaq, ضده الانفتاح. Akwai al-ismat, ضده al-izlaq. Don Allah ku fahimci wannan, yana da fa'ida sosai. Da su za ku iya bambanta tsakanin wato siffofin harufa wanda suke da ƙarfi da wanda ba su da ƙarfi da sauransu. So yanzu wannan su ne siffofi guda biyar masu kishiyoyi. Za mu fara bayani akan siffa ta farko da kishiyarta, wato bi ma'ana alhams da aljahar. Alhams, akwai huruful hams, kina ji da su? Huruful hams. Sannan kuma akwai huruful jahr. Me ma'anan alhams? Me ma'anan aljahar? Yace alhams a cikin Larabci shine alkhafa, bi ma'ana ɓoye abu, rashin bayyana abu shine alhams. Amma a wajen malaman tajwidi kuma abin da ake nufi da alhams shine jarayanun nafsi inda nutqi bi harfin min huruf alhams li da'f al-i'timadi ala makhraji. Bi ma'ana in aka ce hams a wajen malaman tajwidi ana nufi da shi menene? Wato lokacin da zaka karanta wannan harafi na huruful hams din, sai ka ga iska yana samun daman gudana daga bakinka a lokacin da zaka karanta wannan harafi, saboda harafin bashi da ƙarfi da zai riƙe baki ko zai riƙe wajen fitansa ya hana iska kada ya tafi. Waɗannan harufa da suke da wannan siffa su guda 10. Su guda nawa ba? Guda 10. Shi yasa mai Jazari yake cewa mahmusuha fahathahu shakhsun sakat. Mahmusuha fahathahu shakhsun sakat. Wannan jumla na fahathahu shakhsun sakat ta ɗauki huruful hams. Su ne menene? Alfa, alha, atha, alha, ashin, alkha, الصاد، السين، الكاف، التاء. حروف الهمس nawa?
10.
فحثه شخص سكت.
Me muka faɗa game da ma'anan alhams? Shine wato sake iska a cikin baki lokacin furta wannan harafi, saboda harafi ba shi da ƙarfin ya riƙe wajen fitansa kada iska ya fita. Kaga misali kace af, kace af, duk yadda kai za ka ga iska ya ɗan fita ciki. Af, ce ah, ah, ath, ath. Duk waɗannan harufa idan kika gwada su za ki ji jarayanun nafs, iskan baki ɗin yana samu ya fita, ya ɗan cire wani iska a ciki. Saboda me? Saboda harafin da'ifi ne, ba shi da ƙarfin ya riƙe wajen makhraj nasa, ya hana menene sunan shi, iskan kada ya fita. Kun gane da kyau? Ki gwada duk waɗannan harufan da muka ambata su guda 10. Fa hassahu shakhsun sakat, za ki tara suna nan. To kenan yanzu ga wani zai karanta sai ya ce af, af da af akwai bambanci. Ce af, iska ta fita, amma ka ce af, ka riƙe. Sai ki ga wasu a cikin karatunsu za su yi ƙoƙarin su riƙe wajen, ba za su bar iska ta fita ba. Idan aka yi haka, makharajin ya fita amma kuma siffan bata fita ba, za a samu kuskure. Lakin galibin wasu ana gyara musu fa nasu saboda menene? Saboda rashin samun wannan siffa. Kun gane da kyau? To haka ha, ah, shi ma ana buƙatan a sake shi. Ath shi ma haka, ash, akh, as, duk waɗannan akwai iska a cikinsu. Waɗannan su ne menene? Hurufu alhams guda 10. An fahimci ne ko ba fahimci da kyau? To sai aljahar. Aljahar kuma shi kishiyan alhams. Ko a Larabci muka ce alhams shine ɓoye abu ba, aljahar shine bayyana shi. Kuna ganewa? Sannan a cikin tajwidi abin da ake nufi da aljahar shine inhibasun nafs, wato iskan baki din zai dan samu ya makale, ya dan tsaya, ba zai samu ya fita ba a lokacin da za a karanta harafin, saboda harafi yana da ƙarfin zai riƙe wajen makharajinsa, baya barin iskan ya gudana. Harufansa nawa? Su ne ragowar harufa na huruful hija'iyya. Idan muka cire 10 na fahathahu shakhsun sakat, zai rage mana nawa?
18.
18, dukkaninsu huruful jahar. Dukkaninsu hurufu maza? Yaya za mu gane su? Idan muka cire fahathahu shakhsun sakat, a cikin wannan fahathahu shakhsun sakat akwai hamza? Babu hamza. Shi hamza tana daga cikin huruful jahar. Ki ce a, ki faɗa, ki gwada ki gani, ce a, akwai iska a ciki? Saɓanin ki ce af, ku ce ah, a. To fa hassahu shakhsun sakat akwai ba? Sai ki ce ab, akwai iska a ciki? Fa hassahu shakhsun sakat akwai jim a ciki? To ki gwada faɗa, ki ce aj, akwai iska a ciki? To wannan shine. An gane abin da nake nufi? To da haka za ki iya bambanta tsakanin huruful hams da hurufu aljahar, kuma kowanne yanzu za ki iya karanta shi mai kyau. Haka ko ba haka ba? To Allah taimaka, za mu tsaya nan. Yau muka ɗauki alhams da diddansa aljahar, sai darasi na gaba kuma insha Allah za mu ka ci gaba daga inda muka tsaya. A yanzu za mu koma alqira'a tatbiqiyya, za mu ji karatu daga wajen wato ainihin القارئة حواء يوسف حسن، فلتتفضلي مشكورة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا، فلما قضي ولوا إلى قومهم مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين.
Masha Allah, barakallahu fiki, ahsanti qira'atan. Allah saka da alkhairi, karatu ta yi kyau. To sai kuma karatu daga bakin Fatima Yaqub Ahmad. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى بلى إنه على كل شيء قدير. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار. بلاغ.
بلاغ.
بلاغ. فهل يهلك إلا القوم الفاسقون.
Masha Allah, barakallahu fiki, ahsanti, karatu ta yi kyau, na saka da alkhairi. Sai kuma karatu daga wajen wato ainihin Maryam Muhammad Mele. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم. كذلك يضرب الله للناس أمثالهم. فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا ثقفتموهم فشدوا الوثاق، فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها. ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض. والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم. سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم.
ما شاء الله، ما شاء الله، بارك الله فيك، أحسنتي، وكثر الله من أمثالك. To, alhamdulillahi, alhamdulillah, za mu tsaya a karatunmu na tatbiqi na yau, sai kuma zamanmu na gaba bi iznillahi ta'ala za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala amfanar da mu da abun da muka yi na karatu. Allah ta'ala ya sa Alƙur'aninsa mai girma ya cece mu duniya da lahira. Allah ta'ala ya kare mu daga bala'o'i da masifu da annoba da cututtuka da take addaban duniya. Allah ta'ala ba mu lafiya. Allah ta'ala ya kiyaye mu. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka darajar Maulana Sheikhul Islam Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini. Allah ta'ala ya ƙara ba sa lafiya, ya amfane mu da iliminsa duniya da lahira. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
حقا فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن رتل آيه، فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا. ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمزقا؟
يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا، ولتجمعي حول الكتاب شتاتنا، حتى نزيل تناحرا وتفرقا، ولتجعليه محكما في أمرنا، وثقي بوعد الله أن يتحققا. يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا.
من نعم الله الجبار قبس من نور المختار، وبعزم كالنهر الجاري نسلك درب العلم ونعمل. من نعم الله الجبار قبس من نور المختار، وبعزم كالنهر الجاري نسلك درب العلم ونعمل.